Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 21. Kallo ɗaya musu ya murmusa, shigowa falon suke kamar wasu taurari. Wani annuri da sheƙi kawai suke, ga fuskar nan cike da walwala. Ya gode wa Allah har ba iyaka da wannan ni'ima da ya mishi na samun ‘ya'ya irinsu masu albarka. Laila da Majnun ɗinta. Kusan a tare suka sunkuyar da kai, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Sai abin ya burge shi da Ummi. Su Munira kuwa dariya suke ƙasa-ƙasa. Bayan gaisuwa aka ɗan taɓa hira. A nan ya bar ta suka je masallaci. Sai bayan sallar isha suka bar gidan, inda yaran gaba ɗaya suka fito rakiyar su. Ana musu fatan isa lafiya. Dama sasan duk sun je an yi sallama. Gidan Dawud ne suka leƙa a gurguje kafin suka wuce gida. Ras Al Khor Industrial Area, Dubai. Gida ne flat mai ɗan karen kyau da tsari. Ɗakuna biyu ne sai falo da kicin, nan suka tare. Rayuwar da suka shimfiɗa ba za ta kamantu ba. Rayuwa ce ta jin daɗi da soyayya. Sun samu fiye da abin da suka yi zato ga juna. Ba su damu da komai ba sai kansa a wannan ƙasa da ba tasu ba. Kurfi ta manta da wani shiga na manyan kaya. Khalid akwati guda ya kawo mata na ƙananan kaya masu kyau. Ranar farko da ya kawo ta kalle shi da mamaki tana dariya. Wannan fa? Ya janyo ta ta faɗa ƙirjinsa. Naki ne, ni kaɗai nake son ki yi wa kwalliya da shi. Ta ja karan hancinsa. Ashe, dama kana so? Ya limshe ido yana murmushi, fiye da zatanki. Ta rungume shi tana murmushi. Burina na guji abin da zai ɓata ranka. Na maka alƙawarin yin duk abin da kake so. Ranar dai an gwangwaje da lobayya. Satinsu 3 a garin ta tashi da matsanancin kwaɗayin tuwo. Wannan ya sa ta yi amfani da garin tuwo na leda ta yi lafiyayyen tuwo da miyar kuɓewa mai kyau da daɗi. Bararrajewa ta yi a tsakiyar falo daga ita sai wandonta, wanda bai sauka gwiwa ba, sai vest baƙa, kitsanta ya sha tufka. Tuni ta yaye ɗan kwalin ta kai AC ƙarshe don ya huta mata da tuwon. Nan da nan ta soma ci tana santi. A haka ya shigo gidan ya riske ta. Kasa gasgata abin da idanunsa ya gani ya har sai da ya ƙara matsawa gare ta. Tuwo? Ta ɗago a firgice tana dubansa, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sweet, ka ban tsoro da gaske. Me yasa ba kai sallama ba?" Komawa ya gami da yin sallamar. Ta amsa hankalinta akan kwananta. "Baby, tuwo fa kike ci? Lafiya?" Ta ɗan yi tiris. Ya ta sai yanzu ma ta tuna ƙiyayyata da tuwo. Can kuma ta dube shi a shagwabance. To ni fa haka kawai na tashi ina kwaɗayin tuwon. Ya miƙe ya ɗora hannunsa akan goshinta kafin ya taɓa wuyanta. Jin da gaske lafiyar ta ƙalau sai ya miƙe yana faɗin ikon Allah kenan. Daga haka ya shiga ɗaki don watsa ruwa. Ya ta kuwa har da ƙari. Sai da ta tabbatar cikinta ya ɗauka sannan ta shiga ɗakin. Har lokacin bai fito ba. Ƙananan kaya marasa nauyi ta ciro mishi ta ajiye akan gado, ta feshe su da turare. Ɗan kishin gida ta da zumma jiransa ya fito, ba ta yi aune ba bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Yana fitowa ya tsaya yana dubanta. Ya salam, me ke samun wannan baiwa Allah? Bai damu da sa kayan ba, ya hau gadon ɗaure da tawul. A hankali ya soma tashinta. Ta miƙe zaune tana dubansa tana murza idanu. Haba sweet, bacci fa nake ji. A ƙarfe 7 ɗin? Wai yau me kika sha? Sai ma ya bata dariya, ta girgiza kai. Ba komai wallahi, kawai baccin nake ji. Ya miƙar da ita tsaye. Ba kuma za ki yi shi ba sai kin gabatar da sallolinki. Ai kuwa haka a daddafa ta bi shi falon, yana cin abinci suna hira sama-sama, sakamakon gyangyaɗin da take yi. Shi dai jikin shi ya bashi ba ƙalau ba, amma ya mata uzurin bacci ne a idanunta. Abu dai kamar wasa, Kurfi tsirfa kala-kala, daga wannan sai wannan, ƙarshe ya kwashe ta zuwa asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar masa da tana ɗauke da juna biyu na sati 3. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, hamdala kawai ya dinga yi har suka koma gida. Ita ko murmushi kawai take. Haka suka yi ta renon cikin, har Allah ya kai shi watanni 5 cif a duniya. Ba irin abin da ciki baya sa ta, wata ran idan ta tashi ma da kunci take tashi. Magana duniya ba za ta amsa shi ba. Dan yana fusata har ya gane ba laifinta ba ne. Wata ran ma idan ya matsa mata da tambayar damuwarta sai kawai ta sa masa kuka, tana rantsuwar ita bata sani ba. Akwai sadda ta nemi wayarta ta rasa. Ai kuwa ta tubure akan shi ya ɗauka, ya ce ba shi ba ne. Rana haka ta dinga zazzaga faɗa ba gaira ba dalili, tana ɗage-ɗagen kayayyaki neman waya. A ƙarshe akan dressing mirror ya gano mata ita. Haka Khalid ke haƙuri, dan shi tausayi ma take bashi. Ya lura duk ciki ke sanya ta wasu abubuwan. Akwai sadda ta dage akan lalle ita sai ya nemo mata agwaluma. Ya dube ta fuska na rai na rai. Haba baby, ina kika taɓa ganin agwaluma a Dubai? Ta ɓata fuska tana fidda huci. To sweet, ai ba laifi na ba ne.
Kwanaki 3 kawai dauriya nake yi. Ya yi shiru yana ci gaba da danna laptop ɗinsa yana aiki. Shirin da ya ba ƙaramin shafo ta yi ba, ta miƙe ta shige ɗaki. Ya tabbatar fushi tai, don haka ya tattara kayan aikin ya kashe, ya bi bayanta. Ya kuwa zaman dirshin ya ga ta yi a tsakiyar ɗakin tana rera kuka. Hankali tashe isa gare ta, da kyar ya lallaɓa ta. Ƙarshe ta nemi shan abu mai tsami. Ya kuwa fita ya nemo mata lemon tamarin ya kawo mata. Nan ne ya samu ya shawo kanta aka wuce wajen. Ciki na shiga wata 8 ya soma ƙoƙarin tura ta gida bisa umarnin iyaye. Ba da sa ransa ba ta koma, ta bar shi da kewa mai tsanani. Ta tadda Zinat da jaririnta, haka na Anta Rahama da bebi ɗan wata 3, sai Anta Aisha ita ma tana da ɗanta ɗan wata 2. Hafsa ana jego da ‘yarta Khalisat, haka ma Ruƙayya da ɗanta namiji Yusuf. Ta dawo a daidai lokacin bikin Taslim, ita ma Munira da Batul an sanya musu rana. Bikin dai bai mata wani armashi ba sakamakon nauyi da ta yi. An yi bikin Taslim da sati 2 naƙuda ta kama Kurfi. Gadin masu tunanin za ta yi raki wajen naƙuda sai ta ba su mamaki. Haihuwa ta yi kamar mamunta, bakin nan gum sai salati da ambatan Allah. Haka ta haifo sankacecen saurayi mai kama da mahaifinsa sak, ba wanda bai murna haihuwar ba. Khalid takanasa kira ta wayar Ummi bidiyo call ya ga ɗansa. Ji yake kamar ya taho, sai dai kuma babu dama, don da har ya kusa kammala abin da ya kai shi. Tana nan asibiti Hajiya ta zo duba ta, lokacin ita ma tana shirin aure da wani Alhaji wanda matarsa ta mutu, dattijan arziki kuwa. Ta yi murna, har tana godiya ga Kurfi da ta sankato mata miji. Ummi na faɗin ba za a yi haka ba ta riga ta. A ƙarshe Hajiya ta ce duka ma ba nasu ba ne, an bar wa Hajiyayye da mama. Ai kuwa aka sa dariya. Ana washe garin suna wayar da ta yi ƙara. Ganin mai kiran ta yi jim cike da ɗimbin mamaki. Tunda abin ya faru bai taɓa ko neman ta a waya ba, ballantana ya kira. Ikon Allah, ta furta a fili, har ya janyo hankalin su Munira da ke kallon wankan bebi a wajen Ummi. Ta ɗauki wayar da sallama, daga can ya amsa kafin ya gaishe ta. Matar Big Bro, ina wuni? Ya kuma newborn baby? Kasancewar ba a saba hakan ba, ta amsa a ɗarare. Lafiya ƙalau Aliyu, ya karatu? Ya ɗan yi jim. Alhamdulillah. Ina da abin faɗi da yawa, sai dai ina ganin kamar ba za ki saurare ni ba. In short, da Allah ki yafe min. Na san na miki ba daidai ba, kuma ya isa, komai ya wuce. Na manta ma da an yi, Allah ya ƙara tsare gaba. Ya yi hamdala cike da farin ciki, har ya bata dariya. Ƙarshe dai aka ɗinke kamar babu abin da ya faru. Bayan ajiye waya ta ba su Ummi labari. Ummi da kanta ta jinjina lamarin kafin ta yi hamdala ranta fari sal. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Amir. An yi shagali sosai. Waya ko akai-akai suke yi da Khalid. Har Munira kan tsokane ta, wai da alama dai wani cikin za a yi ta waya. Idan ta faɗa ka Kurfi na ji kamar ta mutu. Haka za ta yi ta mata dariya ganin yadda take kuluwa. Sai da ta samu watanni 6 cif, sai ga Khalid a gidan ba zato ba tsammani. Ya shigo har ɗakin a sadda ta dukufa wajen shayar da Amir. Kallonsa kawai take kamar a mafarki, ganin da gaske ne kawai ta miƙe, ya yi azamar ƙarasawa ya maida ta mazauninta. Za ki mana asara ko? Ya yi azamar ƙarasawa ya maida ta mazauninta. Za ki mana asara ko? Ta zare Amir daga nono, ta gyara zaman rigarta. Amsar yaron ya yi rungume tsam a ƙirjinsa. Ita ma ta bi ta gefe ta kwantar da kai a jikinsa. Sweet, na yi kewarka sosai. Ya sumbaci goshinta. Baki kai ni ba bebi na, dauriya kawai nake. Dawowar sai sa rigima su tattara su koma gidansu. Haka ya kwashi iyalinsa zuwa gidansa bayan an gyare musu tas. Ranar ku haɗe juna ne kawai basi ba. Kowa burinsa ya nuna ɗan uwansa irin kewarsa da ya. Khalid kamar ya zauce, musamman ma da ya kasance ba ƙaramin gyara na jiki matar tasa ta samu ba. Bayan shekara 5, Aliyu Hamza Keke. A hankali yake taku a harabar airport ɗin Malam Aminu Kano. Ya haɗe cikin wata baƙar jaket ƙatuwa da ya ɗora a kan jet t-shirt ɗinsa sakamakon sanyin da ake zabgaya a Kano. Ya sa blue ɗin jeans sai farar safa da canvas fari ƙal. Matashi ne mai shekaru 28 cif a duniya. Baƙi ne, sai dai kana ganin sa kasan hutu da jin daɗi sun taka rawar gani wajen haskaka fatarsa. Gashinsa lub-lub, haka nan baƙi siɗik kamar mutumin Sudan. Taku yake yana jan trolley ɗinsa har biyu, lokaci guda yana rarraba idanu. Bai yi aune bai ji an dafa kafaɗarsa ta baya, ya jiyo a hankali. Da dukkanin murmushi ya saki akwatin ya rungume shi, shi ma rungumar sai yana buga bayansa. Welcome home ƙani. Aliyu na dariya, ya ɗago yana ƙara duban yayansa Hussein. Kafin ya amsa ya ji muryar yaya Hassan. Ɗan Hajiya, ya juya wajensa da dariya ya rungume shi. Don kuma suka rungumi juna zuwa gida, kowa ransa fari ƙal. Sai tambayar sa yake ya jama'ar gidan.
Daga ya san wance ta yi ƙiba, sai ya ƙagu ya gawa ne. Su kan banda dariya babu abin da suke. Da a farfajiyar gidan ya soma cin karo da fuskokin da bai san su ba, sai kuwa a hoto. Ya hau washe baki ganin twins ɗin Abba. Yana sauka kuwa ya ɗaga su sama cak yana juyi. Na san ba ku san ni ba ko? Safa da Marwa suka kalli juna, kowannen su yatsansa ɗan manuniya a baki, sai suka burge shi kuma suka bashi dariya. Ya dubi su Yaya Hussein. Ni kam ya kuke gane wa'annan twins ɗin? Kamannin su ɗaya fa. Murmushi suka yi. Kafin su kai ga bashi amsa sauran yaran suka fito suna yin oyoyo ga yayansu nan, kamar da yadda iyayen suka sanar musu, ba tare da sun san shi ba. Su Faruk ne dai ake murna da gaske. A falon Ummi ya yada zango, tarba mai kyau kuwa ya samu a wajenta tare da su Rahama. Gaisa suka yi cike da ladabi, ba kamar da ba, sada ko kallo bata ishe shi ba. An ɗan taɓa hira ciki har da rasuwa Hajja. A ƙarshe Ummi ta bashi umarnin zuwa ya huta kafin a ƙarasa abinci. Cike da nishaɗi yake taka yana mai jin wani irin farin ciki gami da shakar iska mai cakuɗe da hazo da sanyi. Ya tabbatar kowa fa ya bar gida to gida ya bashi. Ina take kallo? Me take yi? Bai sani ba. Kawai dai ya ji ya yi karo da mutum har goshinsu na haɗuwa. Lokaci guda suka ja da baya kowannensu dafa da goshi. Fuska a ɗaure take dubansa. Shi ma ganin yadda ta wani haɗe rai za ta wuce saurin shan gabanta. Ke, ba ki ga abin da kika yi ba ne? Harara ta watsa mashi. Ai ba kai kaɗai ka bige ba, don haka kowa ya ba ɗan uwansa haƙuri. Tsayawa yana kallon ɗan surut ɗin bakinta da ke mishi rashin kunya. Baya buƙatar faɗan, don haka ya ce oke, sorry, kai ma sorry. Daga haka ta ƙara gota shi ta fice. Ya bi ta da kallo yana jinjina kai kafin ya kwafa cike da mamakin wace ce ita. Misalin ƙarfe 4 na yamma bayan tafiyar Siyaya Hussein, Aliyu na zaune a falon Ummi suna hira yana kurɓar zoɓon da aka mishi a kofin tangara. Ya kasa haƙuri ya dubi Ummi. Wai Ummi, waye yayi wannan zoɓon ne? Wallahi daɗi kamar me? Dariya Ummi tai. Ƙanwarka ce Bilkisu. Ya ɗan ya matsa fuska. Wace hakan? Ummi ta dara. Ƙanwarka dai ta Kurfi. Wai ka manta na taɓa baka labarin ta? Wacce na ce maka Hajja ta ɗauko ‘yar gidan kawu Sunusi? Faruk ke wannan kwatancen. Ya ɗan ɗage gira. Oh, na manta. Ya ci gaba da sha, yayin da Ummi ta shiga kwala Bilkisu kira. Ta fito daga kicin sanye da apron. Na'am, Ummi. Jimre ya sanya shi ɗagowa ya dube ta. Ita ma aka yi sa inda yake take kallo. Ya dubi Ummi. Wannan ce? Da murmushi Ummi ta amsa. Eh, ita ce. Bilkisu, ga yayanki na Aliyu. Bilkisu ta dube shi, kamar ba ita ta mashi rashin kunya ba a ɗazu. Ta gaishe shi a ladabce. Da ya rasa bakin magana sai kawai ya amsa ya kau da kai. Tana zaune a cikin katafaren ɗakin da ta mai da shi na saye da siyarwarta. A gefenta wata 'yar budurwa ce take taya ta ƙirga kuɗaɗe, suna ƙirga ribar da aka samu a wata. Ɗakin an zuba shelves na atamfofi da mayafai, sai materials da takalma haɗe da jakukkuna. Tana sanye da gilas fari wanda ya ƙara mata kyau. Ba wanda zai ganta ya ce ta haifi yara uku a duniya, saboda kyan jikinta. Sallama da aka yi nesa ta ɗago kai tana mai amsa. Ta buɗe dukkanin haƙwaranta tana murmushi mai haɗe da dariya. Shi ma murmushin yake. Ta kama haɓa. Aliyu, yaushe a gari? Ya ƙarasa shigowa. Jiya nan na iso hajiyarmu. Ina yarana? Da dariya Kurfi ta amsa. Au, har da zolaya? Yaranka na ciki tare da abbansu. Ya dara, ai gaskiya ne kin zama Hajjaju. Me keke collections guda? Ina ne ma biki leƙa ba a jihohin nan? Dariya kawai tai bata ce komai ba, ba ce mai da hankali ga lissafinta. Shi ma ya fice yana faɗin zai je ga yaransa. Ta amsa da to, tana nan zuwa ita ma. A falo ya same su. Amir ya shagala gurin kallon Ice Age da ake haskawa a MBC Max. Kasim ko yana tura autarsa Amal da ke cikin kekenta na yara. Dariya yake yana kallon su don ba ƙaramin burge shi suka yi ba. Hankalinsa ya fi karkata ga Kasim, wanda sai ka rantse ɗansa ne ba na Khalid ba, tsabar kamannin da suka yi. Ya ƙarasa cike da sallama, gaba ɗaya suka kalle shi. Amir ne ya amsa, sai dai babu wanda ya motsa balle ya je inda yake. Kallo kawai suke bin sa da shi, Amir na mishi kallon sani. Can kuwa ya tuno shi, shi ne uncle da suke yawan video call a wayar abbansu. A guje ya miƙe. Uncle! Ya faɗa jikinsa. Aliyu ya bashi kyakkyawar runguma yana dariya. Kasim ma ya taho domin ya tuno shi. Shi ne uncle mai cewa zai kawo mishi jirgi. Amal kuwa tana ganin an bar tura ta sai kuka. Ya yi daidai da fitowar Saratu mai kula da su daga kicin. Amal, ke da wa? Kallo ɗaya ta yau Aliyu ta hangi kamanninsa da mai gidan. A mutunce ta gaishe shi. Ya amsa daidai sadda ya saki Amir ya nufi wurin Amal, yar shekara 1 da watanni a duniya.
Ya fito ta daga cikin keken ya sumbaci goshinta ya hau mata wasa. Nan da nan ta taɓe baki za ta soma kuka tana bin shi da kallo. Wannan dai ya gare ta. Ya ji muryar Kurfi daga bayansa. Juyo waye, kafin ma ya kai ga magana ta soma kuka, tana ta zullo tana miƙa hannu ga mamanta. Ganin ta ƙi yin shiru sai ya haƙura ya miƙa ta. Ai yarinya sai fa kin saba da ni, dan kin soma gani na kenan. Magana ta ba Kurfi dariya. Aliyu abokin faɗa ya koma ɗan uwa mafi soyuwa a ranta, domin suna yawan gaisa da hira sosai. Dan suna ɗare-ɗare da juna har suka saba sosai. Khalid kan tsokane su idan ya tara suna video call, wai Tom and Jerry. Sai dai su dara. Ya jima sosai har suka ci abinci tare, kafin ya koma ya fiddo tsarabarsa a mota ya kawo. Kayan wasa ne iri-iri da chocolate ya kawo musu. Amal tuni ta watsake tana cilli da kayan wasa tana bangala dariya. Ƙarshe dai har zama ta a cinya Aliyu yana ɓare mata chocolate yana tura mata a baki. Yana nan har Khalid ya dawo suka gaisa. Ya murna ganinsa sosai. Satinsa 2 da zuwa. Koyaushe cikin sa'in sa da Bilkisu suke, sai dai idan ba su haɗu ba, kamar sa ga hanjin juna. Abin har dariya yake ba mutanen gidan. Mama ta taɓa tsokanarsa da cewar ko dai 'yar gida za a yi, har suna haɗa baki wajen faɗin Allah ya kiyaye. Sai dai fa matuƙar zai ganta da saurayi a tsaye nan da nan zai fatattake shi. Dan suna ƙaryata abin da suke ji a junansu, har dai suka fahimci da gaske ne sun kamu da son juna. Ba ɓata lokaci Aliyu ya sanar mata, da amincewa ta ya sanar da Dadi. Wannan abu ya musu daɗi sosai. Har ɗaukan ta ya suka je gidan hajiyarsa wacce a lokacin ta jima a gidan aurenta. Lafiya ƙalau take zaune, tana kuma kula da yaran mijinta wanda suka riƙe ta kamar uwarsu. Sosai ta ji daɗin zaɓinsa, ta kuma sanya wa abin albarka. Haka sa biki nan da shekara, kafin lokacin ya kammala sabis ya kama aiki a kamfanin su Dadi, kamar yadda iyaye maza suka shawarta. Babu wanda lamarin bai wa daɗi ba. Shekara kwana, Aliyu ya haɗa takardunsa ya karɓi aiki, suka jo ne da Abdullatif da 'yan biyu suka hutar da iyayensu maza. An gabatar da shagalin biki lafiya ƙalau, mutanen Kurfi duk sun zo. Idan ka ga Hajiya Saudatu da Hajiya Bara'atu, sai ka rantse wani abin saɓani bai taɓa gifta tsakaninsu ba. Sosai ake zumunci. Kurfi da su Zinat kuwa su ne kan biki, su ne manyan yayyen ango da amarya. Komai su suka kula da shi kan tsari. Biki kam ya burge ainin. A gajiye ta shigo ɗakinta bayan ta tabbatar Saratu ta gyara yara shimfiɗa sun kwanta. Ita kuwa ta musu addu'a. Ta rage kayan jikinta ta ɗaura tawul. Yau kam an kai amarya biki ya ƙare, ta san hutunta ƙalilan ne sakamakon kasuwancinta da baya bari ta huta yadda ya kamata. A hankali ta ji an rungumo ta ta baya, ta cikin madubi ta gan shi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta murmusa. Idanunsa suka limshe kusan lokaci guda. Aban yara ba ka girma. Ya matse ta gam, ba kya girma ke ma ai. Da kina girma da tuni na auro yarinya yar shila. Kafin ya ƙarasa ta janye jikinta tana watsa mishi harara. Da dariya ya ƙara kai hannu zai riƙo ta, ta yi saurin janye jiki. Ka je ka auri uku ma. Za ta shige ban ɗaki ya riƙo ta gaba ɗaya kanainaye ta a jikinsa. Allah ya baki haƙuri. Laila ce haske na, ita nake burin kasancewa da ita har aljanna. Na yadda na amince ni majunun ne a gurin ki Laila. Ina son ki. Ja haka ɗargo fuskarta ta haɗe bakunansu kafin ta bashi kyakkyawar runguma. Ina son ka nima sosai mijina. Tamar bihamdallah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen muƙaddari. Lallai muƙaddari. Ƙaddarori kala daban-daban sun afku, da masu kyau da marasa kyau. To Allah ya sa wannan labari ya zama darasi a gare mu, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Jinjina da godiya ta musamman ga marubuciya Rufaida Umar, kamar yadda na gaya muku, ta koma a cikin azumi har an yi sallah. To Rufaida muna godiya, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah kuma ya sa abin da kika rubuta a cikin labarin nan ya amfane mu duka. Sai mun haɗu da ku a wani sabon labarin nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.